Ka ƙara dubun aminci ga Annabi shugabana, haɗa da ɗiyansa na sanya har asahabuhu ma.
Watan Ramadana haske gare shi gani da
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadana, wata na gafara, wata na ibada, wata na samun 'yanci daga wuta, wata na samun kyauta da gidan aljanna. Muna gode Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, muna ƙara farin ciki da ya raya mu ya nuna mana wannan wata mai albarka. Wannan wata, 'ya'yan uwa, wata ne na baje koli, wata ne mai girma, wata ne mai mahimmanci a rayuwar kowanne musulmi. Don haka, 'yan uwa musulmi, ya kamata wannan wata na Ramadana ya zame mana wata tasha ta yi wa kai hisabi, tasha ta yi wa kai faɗa, tasha ta dubawa mu gani menene muka aikata na alkhairi a cikin wannan shekara wadda ta gabata, me kuma muke so mu ja ɗamara da shi na ayyuka na alkhairi a cikin shekara mai zuwa. Lokacin da muke munna, lokacin da muke farin ciki, muke maraba da wannan wata mai albarka na Ramadana, ya kamata mu ɗauki darasi a kan gudun da rayuwa take yi. Yayan uwa, idan ba mu manta ba, kamar jiya ne muke azumin watan Ramadana da ya wuce. In za ka tunana, in za ka taro baya, za ka ga kamar ɗazu-ɗazun nan ne muke azumtar watan Ramadana da ya wuce. To yau cikin ikon Allah, cikin iyawarsa, ga shi har wani Ramadanan ya zagayo ya same mu. Ma'anar wannan shine, idan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara maka cewa za ka yi shekaru 50 ne, to yanzu an rage maka ɗaya daga cikin 50 ɗin nan. Idan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya rubuta maka cewa za ka yi shekara 30 ne, yanzu an cire shekara ɗaya daga cikin shekarun 30 ɗin nan. Idan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya rubuta maka kai ɗan shekara 20 ne, to yanzu an cire ɗaya daga cikin wannan shekara 20 da za ka yi. Shi yasa Hassan al-Basri, ɗaya daga cikin magabata, ɗaya daga cikin tabi'ai, yake cewa: "Yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innama anta ayyamun, gaba ɗaya rayuwarka wasu 'yan kwanaki ne. Fa idza zahaba yawmun, idan wata rana ta wuce, zahaba ba'duka, wani ɓangare daga jikinka ya tafi." Wato duk lokacin da muka wayi gari muka tashi, kamar an cire wani abu daga cikin jikinmu ne. Hakanan duk lokacin da muka yi shekara ɗaya muka ƙara wata, duk lokacin da muka yi azumin Ramadana, wani azumin Ramadanan ya zo, kamar an cire wani ɓangare ne mai girma daga cikin rayuwarmu. Nawa ne daga cikin abokai, nawa ne daga cikin iyaye, ƙanne, yayye, masoya, abokan arziki, mata, maza, manya da ƙanana, da muka azumci wancan watan Ramadana da su, muka sha ruwa tare da su, muka yi sahur tare da su, muka yi farin ciki tare da su, muka yi sallar tarawihi tare da su, muka yi sallar tahajjudi tare da su? Amma yau suna ina? Sun riga mu gidan gaskiya. Suna fata tare da su muka dinga addu'a, ya Allah ka kai mu azumin watan Ramadana mai zuwa a bara. Ubangiji Subhanahu Wata'ala bai nuna musu ba, amma mu gashi Ubangiji Subhanahu Wata'ala cikin iyawarsa, cikin ƙwarewarsa, cikin rahamarsa, cikin jinƙansa, mu gashi ya nuna mana watan Ramadanan da su bai nuna musu ba. Yayan uwa musulmi, ya kamata mu ɗauki darasi, mu gode wa Ubangiji Subhanahu Wata'ala, mu yi amfani da wannan dama da Allah ba mu ta rayuwa kafin mutuwa ta zo mana. Hadisi ya tabbata.
A cikin Sunan Turmuzi, fiyayyen halitta, manzan tsira, manzan rahama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: alkaisu man dana nafsahu, wato mai hankali shine wanda yi wa kansa faɗa, wa amila lima ba'da al-mauti, sannan yayi aiki dan abin da zai biyo bayan mutuwa. Wal ajizu, ƙasashe, wanda ya kasa, shine man atba'a nafsahu hawaha, wanda ya biye wa san ransa, wa tamanna ala Allahi amani, ya kuma dinga yi wa Allah burace burace. Mai hankali shine zai yi amfani da wannan dama da Allah ya bashi na rayuwa da isowa da ya yi wannan wata mai albarka, ya yi amfani da wannan dama gurin yin ibada, gurin ribatar ayyukan alheri da suke ninkuwa ninkin ba ninkin a cikin wannan wata mai albarka. Ƙasashe kuma shine wanda ya biye wa sarransa, yake ta yi wa Allah burace-burace, zan yi, zan yi, ba zan yi ba. Yana kwance ana sallar tarawihi yana cewa gobe da ni za a yi, kai shedan yana ce masa bari sai gobe. Ana sallar tahajjudi sai ya ce yau dai bari dan huta, ai kwana 9 ne, kwana 10 za a yi ana yi, jibi a yi da ni, gobe a yi da ni. Ya dinga burace-burace har waɗannan kwanaki su warware ga baki ɗaya ba tare da ya sani ba. Kafin ya wayi rana, kafin ya wayi gari, baya lissafi, an yi 8, an yi 7, an yi, an yi, an yi, an yi, har kwanakin sun ƙare ga baki ɗaya, yana nan yana buri. Mai hankali shine yake amfani da damar da Allah ya bashi. Ya kamata 'yan uwa musulmi mu yi wa kanmu faɗa, mu zauna mu yi nazari, mu zauna mu yi wa kanmu hisabi kamar yadda manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya faɗa a cikin wannan hadisi. Mu duba mu ga a shekarar da ta gabata menene muka aikata na alkhairi, a shekarar da ta gabata menene muka aikata na sharri. Mu ɗauko su ga baki ɗaya, mu ɗora su akan mizani, mu gani wanne ne a ciki zai rinjayi wani. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasibu, wato ku yi wa kawunan ku hisabi tun kafin a zo a yi muku hisabi ranar gobe alƙiyama. Shi yasa fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai hankali shine wanda yake zama yake wa kansa faɗa, shine wanda yake zama yake wa kansa hisabi, shine wanda yake zama yake wa kansa lissafin menene ya aikata na alkhairi a shekarar da ta gabata, menene ya aikata na sharri a shekarar da ta gabata. Sai ya duba ya gani wanne ne ya rinjayi wani, wanne ne yake buƙatar ya gyara, wanne ne yake buƙatar ya rage, wanne ne yake buƙatar ya ƙara, ya yi wa kansa hisabi. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa la uqsimu bi yawmil qiyamah, wato bazan rantse da ranar tashin alƙiyama ba, wala uqsimu bin nafsil lawwama, bazan rantse da rai mai zargin kanta ba. Rai mai zargin kanta ita ce ran da ke yi wa kanta hisabi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu ya kuma ba mu ikon tsayawa a daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.